Magana akan wannan ɓatancin suna da ake yi wa al'ummar Fulani, dukkan laifi yau a Najeriya idan ya faru, kafin ma a binciko a gane wanda ya aikata, sai kaga an nuna yatsa cewa Bafulatani ne. Wannan ya sa ɓata gari sun mamaye da shi yanzu al'ada, idan za su tafi aikata laifi sai su yi ado kamar na Bafulatani, ko kuma su samu wani mai ɗan jin Hausa kamar na Bafulatani a cikinsu, in ma 'yan kudu ne, ya rinka magana kamar shi Bahilace ne. To kaga wannan duk ba wani abu ba ne ya kawo, ɓatancin suna na da gangan da ake yi wa Fulani, ake aibunta su, shine ya kawo waɗannan abubuwan. Wannan ko ba yana nunin cewa ana aibanta Fulani ne kawai don su ba sa aikata laifi ba, a'a, kanmu gaskiya ne, a cikin al'ummarmu ɗin, a cikin yaranmu, ba shakka akwai masu aikata laifi, kamar yadda kana iya samu a cikin kowane kabila, kana iya samu a cikin kowace al'ada, a cikin namu ma akwai, amma tsiraru ne kaɗan daga cikinsu wanda suke aikatawa, wanda kuma sai ya zamana an yi amfani da laifuffukansu, an ɗauko kuma gabaki ɗaya an aibanta dukkan al'ummar Fulani ko kuma dukkan makiyaya a faɗin tarayya.